Cewar yayi maganganu sosai a cikin Bible. Za ga duk inda abubuwan maganganun da yake a cikin Bible, za ga yana nuna cewar Allah Subhanahu wataala shine kaɗai Allah, amma shi ba Allah bane. Domin babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda za ka ɗauka wanda ma'ana inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi Allah ne a bauta masa. Babu wannan gurin a cikin littafin Bible, domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane. Ɗaya daga cikin manyan manyan bayan Allah, ma'ana annabawan Allah madaukakin sarki, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya da shi, ya da su, kuma ya ba su annabta. Allah, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana cikin su. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo a cikin Alqur'ani, ya zo a cikin Suratul Ma'ida: laqad kafara allazina qalu, haƙiƙa sun kafir da allazina qalu, waɗanda suke cewa inna Allahu wa Masihu ibn Maryam, wanda suke cewa Allah Subhanahu wataala shine amana, shine Annabi Isa, shine Annabi Isa. To shi ba kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, yake cewa: ya bani Isra'ila, ubudullaha rabbi wa rabbukum, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi jannata wa ma'an nar ma lizalimin min nasir. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam yace: ya bani Isra'ila, ubudullaha rabbi wa rabbukum, yace ya ku bani Isra'ila, ku bautawa Allah, Allah shine ubangiji na kuma shine ubangiji. Yace innahu man yushrik billahi, yace lalle duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allah alaihi jannata, lalle Allah ya haramta a shiga aljanna, wa ma ayyun nar, mako masa wuta ce, wa ma lizalimin nasir, mana ba da wasu mataimaka cikin azalimai, mana cikin kafir yan uwansa. Muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba. Babu wani guri ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa yace shi Allah ne abota masa a cikin littafin babu. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai faɗa haka ba, bai faɗa haka ba. In ka duba, ya zo a cikin Bible, cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Ma'ana ya zo a cikin littafin Bible, in ka duba cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ga mutanensa. An zo an tambaya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine ake ce, shine aka tambaya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake ba su labarin cewar Allah Subhanahu wataala Allah ɗaya ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya nuna ma Isa, ya ce nuna musu cewar Allah ɗaya ne. Ma'ana domin wani babban masanin malamin Attaura ne ya tambayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yake cewa wani hukunci ne mafi girma a cikin hukunci? Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce Allah ɗaya ne. To muka duba, ya ce Ubangijinmu Allah mu shi ɗaya ne. To muka duba, za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da mutane suke cewa shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane. Sannan bayan ya gama ma wannan mutumin nan, malamin nan masanin Attaura ne, ya ba shi amsa da cewar Allah ɗaya ne akan tambayar da ya masa. Ya ce lalle Annabi Isa kayi gaskiya, ya ce lalle Allah ɗaya ne, babu wani Allah sai shi. To muka duba a gaban Annabi Isa ga abin da ya faru. Shi Annabi Isa ya nuna shi ba Allah bane, ya nuna shi bawan Allah ne. Za ka cewa duk wanda suke bauta wa Annabi Isa suke ganin shi ne Allah, to ba ƙaramin kuskure suke tafkawa, domin Annabi Isa ba Allah bane, bawa ne na Allah, daga cikin manyan manyan annabawa na Allah Subhanahu wataala wanda Allah ya yarda shi. Amma babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi Allah ne a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka ba, domin Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bauta ma. Idan ka karanta Alƙur'ani, ya zo sura, ya zo chapter 112, Allah Subhanahu wataala yake cewa: ya Rasulullah, ga musu, qul huwallahu ahad. Ya Rasulullah, ga musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana Allah ɗaya ne, bai haifa ba a shi ba, kuma wani abu bai kama da shi ba. Allah is one and only. Allah ɗaya ne. Haka Allah Subhanahu wataala fara ya ce shi ɗaya ne. Kuma ya zo a cikin Suratul Yasin, Allah Subhanahu wataala yake cewa: alam ahid ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan inna shaytana lakum aduwwun mubin. Haka Allah Subhanahu wataala fara. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, Allah shi kaɗai yake bauta mu. Kuma ya zo a cikin Book of Acts, abu da ke cewa: ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus na ƙasar Naziri, mutumin da Allah ya aminta da shi, ma'ana yake mu'jiza da ayoyi wanda Allah ya lamunce masa. In muka lura ga Annabi Isa ba Allah bane, Bible ma ce mutum. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce Allah ne. Domin shi Allah Subhanahu wataala a nan da kake da duniya da zaka bauta masa, kai dukkan abin da ya ce ma, amma kuma da zarar Mala'ikan mutuwa zo maka, ka tafi cikin babu imani, ta wuta za ka tafi. Don dukkan wasu yara da ake haihuwar su, ana haihuwar su ne akan hanyar addinin Musulunci, amma sai sun zo iyayensu ko cewar na farko misali ko makaranta ko wani abu ko kuma ƙawaye su canza musu aƙida. Babban wanda suke canza musu aƙida sai ne iyayensu, domin idan aka haifi yaro a cikin Musulunci ake haihuwar shi. Idan ya taso da ɗan ƙarami, ya ga abin da iyayen suke bauta ma, to shi ma ta shi zai bauta ma, shi zai bauta ma, domin abin da ya ga iyayen suna bauta, idan ya taso ga musulmai ne, sai ya ci gaba da musuluncinsa. Amma idan iyayensa ya ga kiristoci ne ko kuma wasu ne haka suna bautar wani Allah wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba, to za mu shi yake ɗauka ya bauta masu. A gani, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Ba bauta ma kowa sai Allah maɗaukakin sarki, domin shi kare ne wanda halicci saman nan da muke ganin ta, ga ta nan tsawon lokaci za ga ba abin da yake ya lalata ta. Gashi nan kullum za ga ta sabuwa, ba ta lalace ba. Kai da gani ka san dama wannan kaɗai ya isa ka nuna kasancewar akwai Allah subhanahu wataala. Allah kaɗai shi yake da iko akan komai. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ne mai iko akan komai. Allah ne mai iko akan komai. Don man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Domin duk wanda yake son ya haɗu da Allah subhanahu wataala, ma'ana Ubangiji salin alim, to ya aikata irin aiki na gargari, ya aiki na gargari, sannan kuma kada ya taɓa haɗa Allah da wani, domin shi Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Domin Allah subhanahu wataala baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, amma kuma Allah subhanahu wataala yana gafarta ma koma bayan wanda ya shirka. Misali, wasu ƙananan laifuka wanda Allah subhanahu wataala ya hana a kalla kaza ka kalla, ya hana kaza ka yi, to Allah yana gafarta wannan. Amma shirka da Allah subhanahu wataala, duk mutumin da ya saki ya tuba, ya mutu bai tuba ba, ya rasu akan laifukan da yake yi na shirka da Allah, yana bauta ma wani Allah ba Allah madaukakin sarki ba, to wuta zai tafi. Saboda faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, ya ce duk wanda yake so ya haɗu da Allah ubangijin salin alin, to ya aiki na gari, kada ya haɗa shi, kada ya yi mana ya shirka, yana bauta ma Allah subhanahu wataala ko yana bauta ma wani, ko kuma ya kasance gaba ɗaya kasance yana bauta ma wani ba Allah ba. Allah ba a haɗa shi da wani, shi kaɗai ake bauta ma. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo a cikin littafin Bible, in muka duba ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ku imani da Allah. Ya ga mutanensa a wancan lokacin, ya ce ku imani da Allah kuma ku imani da shi. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce musu a wancan lokacin, ya ce su yi imani da Allah kuma su yi imani da shi. In muka duba za mu ga ba Allah ba ne. Ya ce a yi imani da Allah kuma a imani da shi. Ya gani, idan da Allah ne shi zai ce a yi imani da shi shine Allah, amma abin da fa ya ce fa a yi imani da Allah kuma a imani da shi, za mu ga cewa ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Ya da cikin manya-manyan bayin Allah madaukakin sarki wanda Allah subhanahu wataala ya halicce su, kuma sannan ya musu manya-manya, ba su manya-manyan darajoji. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana da cikin su. So amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, but he was serving Almighty Allah. Almighty Allah created him from devils, because Almighty Allah can do anything in this world. He have do anything in this world. There's no God but Almighty Allah. Almighty Allah who created anything in this world. There's no God but Allah. Allah Almighty Allah had power to do everything. Almighty Allah had power over to all things. But Jesus was not God. Bai serve Almighty God. Allah subhanahu wa ta'ala ne halicce shi. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Ba a bauta ma kowa sai Allah madaukakin sarki. Domin shi kaɗai ne Allah madaukakin sarki. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da bisharar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Bible. In muka duba, ya zo a cikin Bible, cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zuro ruhin gaskiya, zai shirya da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa, sannan kuma zai ringa ba ku labaran abubuwan da zo. Muka duba, ba da bisharar zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi Isa ba Allah ba ne, ya ba da bisharar zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba a bauta ma kowa sai Allah madaukakin sarki. Annabi Isa bai ce a bauta masa ba.
Ya zo a cikin Alƙur'ani, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa mutanen sa wancan, yake cewa ya zo a cikin Suratul Maryama chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani kitaba wa ja'alni nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya ba shi littafi, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi annabta, mana ya sa cikin annabawa. Muka duba haka, Allah ne ya ba shi annabta, amma ba shi ya ba kansa ba, shi ya ba kansa ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah. Sannan kuma ya zo a cikin Gospel of John, in muka duba, ya zo a cikin littafin Bible, cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, yake cewa ba ya iya komai da umarnin kansa, ma'ana da ikon kansa ya aikata wani abu. Yace ba ya yin haka. Yace hukuncinsa hukuncin adalci ne, ma'ana duk abin da yake, ma'ana yana da umarnin wanda aiko shi. To ya aiko shi, in muka duba, Allah madaukakin sarki ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba ya ce fa hukuncin hukuncin adalci ne, ma'ana ba ya iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi. A cikin littafin Bible, Gospel of John chapter 5 verse number 30, haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi ba iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi. To ya turo shi Allah madaukakin sarki ne. Kamar da muka faɗa ba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, yake cewa ai imani da Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake ga mutanensa a wancan lokacin, yace ai imani da Allah kuma imani da shi. To muka duba za mu ga cewa ba Allah bane. Ya ce ai imani fa da Allah fa, kuma ai imani da shi. Sannan kowane annabi in ka a zamanin da kake ciki, to dole ne fa sai ka imani da annabin wannan lokacin, sannan Allah subhanahu wataala ya mana harama. Amma misali ya kasance a ce kana zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sannan kai ka ce ba za ka bi koyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba, kuma kana son ka shiga aljanna, ba za ka taɓa shiga aljanna, halaka za ka yi, wuta za ka tafi. Dole ne sai ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gaya mutanen, sannan ka shiga aljanna. Haka zalik in kana zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam a wancan lokaci, sai ka bi koyarwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam sannan ka shiga aljanna, sai ka bi koyarwarsa. Amma a wannan lokaci, lokaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole ne sai ka bi koyar Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannan ka shiga aljanna. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, bawa ne na Allah, kuma annabi ne na Allah. Sannan shi da kansa a cikin littafin babu wani guri ko da guda ɗaya, ma'ana shi da kansa, inda ya ce shi Allah maɗaukakin sarki ne abota masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka ba. Duk wanda yake ganin suna bauta masa, suna aikin banza ne kawai, suna yi dan kansu ne, amma Annabi Isa bai ci abota masa. Suna kama hujja da ayoyin da waɗanda ba ma a gurin suke ba. Sai ga sun ɗauko cikin Gospel of John chapter 14 verse number 6, sai ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shine hanyar tsira, sannan shine hanyar tsira, sannan kuma babu wanda zai shiga, ma'ana zai shiga aljanna sai ya bi ta hannunsa. A haka ne, a zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, in dai kana zamani, ba za ka taɓa samun rahama Ubangiji ba, rahama Allah maɗaukakin sarki, sai ka bi ta koyar hanya koyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sannan za ka samu rahama Ubangiji. Dole ne, shine hanyar tsira a wancan lokacin. Amma a wannan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hanyar tsira. Ai duk annabin da aka aiko a zamanin sa hanyar tsira ne ga al'ummarsa da yake ciki, hanyar tsira ne, hanyar tsira ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi Allah ne ya bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah. Allah kaɗai ake bauta ma, Allah kaɗai ake bauta ma. Annabi Isa, kamar da muka faɗa, zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin Ƙur'ani, Suratul Maryama chapter 19 verse 36. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratal mustaqim. Yake cewa lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, ku bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanensa a wancan lokacin. Za mu ga inda za ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam a cikin Bible zai magana, za ka ji ya ce ya ku Bani Isra'ila. Bani Isra'ila ke cewa annabi ne fa na Bani Isra'ila, kamar da Allah faɗa cikin Alqur'ani: wa rasulullah bani Isra'ila anni qad bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min imkanin fa anfaku bi yakun da rabbi iznillah wa huwa laka man nabrasa wa bikum ma taqulu ma tazakiru fi bikum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Haka Allah subhanahu wataala ya bashi. Allah subhanahu wataala shi ya sa shi annabta. Wa rasulullah bani Isra'ila, annabi ne zuwa ga Bani Isra'ila. Ya faɗa musu ya zo daga aya daga wajen ubangijinsu, yana raya matacce kuma ya warkar da kuturu.
Ya lakashi tsuntsu, ya suranta tsuntsu, ya busa masa rai kuma ya tashi bi izinin Allah, da izinin Allah. Sannan kuma ya ba su labarin abubuwan da suka ci a gidansu a wancan zamanin, a wancan lokacin kenan. Ya ba su labarin abubuwan da suka ci da kuma abubuwan da suka ɓoye a gidajensu. Inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Lalle wannan aya ce a gare ku, ya ku bani Isra'ila, in kun sunce ku mu'mine ne. Haka Allah subhanahu wataala wannan ya masa wannan farana da wannan girman. Kuma sannan muka duba, kamar da muka faɗa a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, ya ce ba a yin komai da umarnin kansa, da umarnin wanda turo shi. To ga Alƙur'ani nan, duk abin da zai zaka ya ce bi iznillah, bi iznillah, haka yake da umarnin Allah. Kamar da muka faɗa, ya zo a cikin suratul Ali Imran, za a ga cewar duk abin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam da yake ba da umarnin kansa yake bada, yana da hukuncin da Allah subhanahu wataala da shi yake. Kamar da zo a cikin suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 72, yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi jannata wa ma'ahu nar ma lizalimin nasir. Muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da mutanen da suke cewa Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane, bawa ne na Allah, domin Allah subhanahu wataala shi ya halice shi. Idza qara amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Idan Allah subhanahu wataala zai hukunci, zai yi hukunci, kun kawai ke cewa.